KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Taron iyalan sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya kenan wanda aka gudanar a yau 27 ga watan 8 shekara ta 2025 a babban ofishin tsofaffin sojoji ta Birnin Kebbi Local Government, a ƙarƙashin jagorancin ciyaman na tsofaffin sojoji Ahmad Shehu Matawalle. Ahmad Shehu Matawalle ya bayyana wannan taron a madadin taro wanda ya gudanar da shi domin taimakekeniya tsakanin iyalan tsofaffin sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, inda ya bayyana cewa wannan taro taro ne na taimakekeniya a tsakaninsu, yayin da suke kara zube ya kamata a haɗu kawunan su waje ɗaya. Kamar dai yanda kwanakin baya ya gudanar da taro har ya ɗauki alkawalin yi musu ID card da kuma sai musu wayoyi domin sada zumunci a tsakaninsu. Inda yau ne Ahmad Shehu Matawalle, ciyaman na tsofaffin sojoji, ya sake gangamo haɗu kawunan su a waje ɗaya domin cika alkawarin da ya musu na basu ID card da kuma basu wayoyin da ya ɗauki alkawarin basu. Ahmad Shehu Matawalle ya ƙara bayyana cewa wannan taron taro ne wanda zai nuni da cewa su fa tsofaffin sojoji suna goyon bayan gwamnati da kuma ta tarayya da ta jiha baki ɗaya. Inda Ahmad Shehu Matawalle ya ce zai yi kira da babban murya ga iyalan mamata sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da su farga su gano cewa an haɗu kawunan su waje ɗaya ne domin su san ina suka dosa, da kuma ba da goyon baya 100% da taimakekeniya a tsakaninsu, da kuma goyon baya ga gwamnatin jihar Kebbi da kuma gwamnatin tarayya baki ɗaya. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ganin yadda wannan taron zai gudana.
Ina wa Allah godiya da Allah ya bani ikon abin da ni ne yi, kuma Allah ya bani ikon cikawa. Na yi alƙawarin zan yi muku ID card kyauta, kuma zan sai muku wayoyi. Kun ba roƙo na hankai ba, ni ne ya haka nan. Saboda na yi tafiya wasu jihohi, na ga yanayin lamuransu akwai ci gaba, so muna an bamu baya. So sanadiyar haka nan ni kuma sai na ga cewa so Allah ya so ni ma zan yi bakin gwargwadona, ni ma in ga cewa na yi wani abu. So based on wannan, ni kira mai hoto ya zo nan, na biya hoto akan 1,200 ga kowace. Ya yi hotuna, kuma na zo wa kowace ku ID card, na biya 2,000 ga ID card. Na tai kuma ni sai gidan ga na ID card ma kowa akan 250 50. Sannan babu wannan ce ban ko sisi, na yi saboda Allah. So, Allah ya samu dace. Na yi alƙawarin wayoyi guda biyu, ga wayoyi guda biyu na sai sabbi. Sannan wayoyin ga na ƙungiyar kuna na kuna na ko da ko ne, ba wai na mutum guda na ba. Wani wayoyin gani ce ku za ku sai ma kanku layi. In kun ka sai ma kanku layi, sai kuwa kanku rijistar layi da kanku. Iyaka lambar da kun ka sai, sai ku bani ita. In wani lalura ta faru wanda kuka son kilan na cimma ƴan uwanku, sai ku faɗa min, sai a ina da lamba ɗin da kuka bani, sai ni kuma zan sa muku kati ko ta 2,000 na samu kowa. Ina sa tana isa a kira wace wance wance. In kuma wani zan biya gidan rediyo ne, still zan iya yi biya gidan rediyo, sai in biya gidan rediyo a yi announcing ku jiya. Sannan na gaya muku cewa wanga office naku na, duk lokacin da kuke da lalurar meeting na haɗuwa tsakanin ku ku, na ba ku dama, sai ku zo ku yi wannan meeting ɗin. Sannan ID card ga ba an ba mutum ita ba shi ɗauka ya ba ɗanai, ɗanai ya je shi abin da ba daidai ba, ba mai da ba. In mun kama mutum, to ya yi cikin ƙungiya, sannan duk abin da aka samu bai sake samu ne. So wanga ID card tana taimaka maka, tana taimaka miki. Ko wani abu ya faru, ki ta wurin hukuma an haka ne ta an san ke ga inda kin kai belong to. So don Allah da Annabi mu kare mutuncin mu, sannan mu yi abin da mun kasancewa a daidai. Abin da ba daidai bane mun sani, da Allah kan mu yi shi. Akwai wata gwamnati da taɓa zuwa ta ba su kuɗi wadda ba gwamnati ka mulki ba? To gwamnati muka yi saboda gwamnati shi soja bai wani gehewa da ka bar ka yi wani ɓangare, to ka yi ta cikin ku sojoji ne, ku sojoji ne. Da mutum hiso da mutum kai hiso sojoji kuke, ɗayan ku kuma sojoji ne. Sannan ku ba ku sanin muhimmancin ku da waga kati, sai wani ya so ya taɓe ku. Lokacin nan Zai san tsakaninku da shi kamar daga nan zuwa bangon duniya ne. Ku sojoji ne, dan matan sojoji kuke, ɗayan sojoji kuma sojoji ne. Sannan kuma mu gwamnati muka yi, sannan mun ga unhwanin gwamnati. Saboda duk inda an kai to ka zo ka samu 3,000, 5,000, ka samu 20,000, ai ka samu. Sannan in Allah ya so ya yarda, ni nan na yi muku wani alƙawari. Ni Ahmed Shehu Matawalle na yi muku alƙawari, in Allah ya so ya yarda, duk an kai ta lalura, in har ba a yarda da ku samu nama ba, ni na muku alƙawari ni zan sai muku sa in yanka muku kyauta.
Kai kuka a gare ka, ba mu iya ba, mun kasa, Allah ka iya mana. Allah, idan mun maka laifi, Allah ka gafarta mana. Astaghfirullah wa atubu ilayhi. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Allah kuma ya ɗaukaki wannan ofis. Ba mu san za mu kai ga wannan a wuri ba, yau ga mu a wannan wuri. Ubangijin Allah saka maka da alheri. Allah ya biya ka wannan aiki da ka ɗauko wa kanka. Ubangijin Allah ya kama maka, don ba kowa zai iya irin wannan ba. Allah ne ya sa son talaka da son tausayi a cikin zuciyanka. Mun kuma gode da mu da 'ya'yanmu da jikoki, ba wa uwayen kaiwa ba, har da 'ya'ya da jikoki. Da duk wanda ya ɗauko uwa ya sa ta inuwa, ya sa yara, ya sa jikoki. Muna godiya, muna roƙon Allah saka maka da alheri. Allah ya biya ka, Allah sa gama da duniya lafiya. Allah kuma ya ɗaukaki wannan ofis, ya ɗau idon maƙiya a jikinka duk inda za ka. Allah ya saka maka da alheri. Na Allah sa mu ba lafiya.
Tarana Manu.
Tarana.
Tarana Manu.
Aisha Bayero. Aisha Bayero.
Muhammad Tauhid.
To, mun gode. Allah ya ba da ladan duka.
Rabi Garba. Hajiya Umaru.
Hajiya Umar. Ga waya nan da caza da batiri. Yaro one. Yaro one.
Kyautan ciyaman.
Yaro two. Yaro two.
Hawa Wali.
Yawa.
To, ku ɗan tsaya da ana hoto ne.
Yaro two.
Bayan gudanar da wannan taro, mun samu zantawa da membobin da suke jagorantar wannan ƙungiyar.
Sunana Aisha Ibrahim.
Aisha Ibrahim, gashi kun taru a ma'aikatar tsofaffin sojoji ta Birnin Kebbi Local Government, inda ciyaman na tsofaffin sojoji na Birnin Kebbi Local Government ya kira ku sakamakon wani alkawali da ya kwanakin baya cewa zai kafa muku ƙungiya, kuma har ya samar muku da wayoyi, ya kuma samar muku da abubuwa da za ku ci gaba da gudanar da Wace godiya zaki zuwa ga wannan ciyaman?
To lalle ina wai godiya, godiya ma ba ta misaltuwa. Don duk wanda ya kira ni kuma aka ɗauko ka aka kawo maka inuwa, baka san ma me zaka ce mishi ba. Munan da matasa maza da mata. To idan yau an ce miji ya rasu, to ba yaran ne marayu ba, uwan ne marainiya. Ga mu nan da yara a gaban, ba mu da hanyar da za mu taimaka musu, ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar makaranta. Wani yaro yana so ya koma makaranta, babu hali. In ma kasuwanci ana so, babu kuɗi. Ana dai ta kai ta kai ne. Kuma bawan Allah nan ya taimake mu. Ina roƙon Allah, Allah kai wannan harka gaban gwamna ko gaban matar shi ko wani dai wanda yana iya taimaka mana. Allah saka da alheri, su dube mu, su dubi matasan da muke da su, a raba su da zama bakin titi da yawon banza da wasu faɗace-faɗace. Muna roƙon Allah ya taimaki gwamnatin Ƙaura, Allah ƙara mai ɗaukaka, Allah ba shi two terms. Muna da
To mama, gashi ana cewa mafi yawancin rinjayen ƙuri'u na mata ne in aka ce lokacin zaɓe ya zo. An ce kun fi kowa ƙuri'u. To wanne shiri kuke da shi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe?
In Allah kai ranmu, a shirye muke. Muna roƙon Allah ƙara mana lafiya da rai da lafiya. A shirye muke dai. Idan an ce maka yau ana zaɓe, wata daga tattalin abin da za ta yi gobe don ta fita cikin lokaci. Mu wahala a rana, mu wahala Allah kake so ka samu ci gaba, don baka jefa baka da bakin maganan da zaka ce a gwamna bai mun komai ba ko gwamnati ba ta yi mana komai ba. Alhamdulillah, a shirye muke idan ranmu ya kai, da mu da matasan mu, 'yan mata da samari. Muna roƙon Allah, a shirye muke mu kama wa gwamna 2000 Allah.
Ya sunan?
Sunana Hawwa Aliyu, PRO2.
Hawa Aliyu, matsayinki na PRO a cikin wannan ƙungiyar da ciyaman na tsofaffin sojoji ya kafa. Gashi ya to ya kira ku domin cika alkawarin da ya muku na baku wayoyi da sauransu. To ko kuma a wane shiri kuka ga ya dace ku karan kanku ku yi ma wannan ƙungiyar taku?
To lallai shirin da ya dace mu yi mu ƙungiyarmu, mu haɗa kanmu, mu nuna mai mun ji daɗi, kuma kan mu yi wariya, kuma kar mu fita bayansa. Abin da yake ciki mu bi shi, mu bi baya ne. Idan ya ce wannan fari ne shi yake ciki, to mu ma mu ɗauki farin nan. Sannan kuma muna mai godiya da abin da ya muna. Da muna can a lulluɓe, ba a san da mu ba, amma yanzu mai girma ciyaman ya fito da mu, an san da mu, an san ni ya nake ba uwa ba uba, amma kuma gani na shigo makwahin ma'aifiyata. To kuma ina godiya da kuma mukamin da ya bani, kuma muna godiya da wannan lamarin. Muna da kannai, muna da yannai da aka tafi aka bar mu cikin yanayi. Ga mu nan, wasu karatun ya tsaya, wasu babu aikin yi, duk ga mu nan dai.
A matsayinku na mata, wanne shiri kuke da shi idan Allah ya kai mu lokacin zaɓe, tunda an ce ai kun fi kowa ƙuri'u?
A mun yi kowa ƙoƙari. Ai dama zaɓe na mata ne. Duk inda aka ce za a yi taro, za ka ga in dai har za a tara gaba ɗaya, mata za su yi a wurin nan. Sannan kuma gwamnatin nan da ta yi mana alfarma, duk abin da aka ce yau gashi wannan ya so ka ga wuri, in aka tashi bi shi za ka bi. Amma in ka ce za ka bi wani, kai ma ba za ka da daidai ba. Don haka inda ya bi can za mu bi, kuma Allah ya sa mu dace.
Sunana shine Jumai George H. Bongo.
Jummai, gashi a mai girma ciyaman na tsofaffin sojoji na Birnin Kebbi Local Government ya kira ku domin ya cika muku alkawarin nan da ya muku na baku waya da ID card da kuma taimaka muku domin ci gaban wannan ƙungiyar taku. Wani godiya zaki zuwa ga wannan ciyaman?
Gaskiya ni a madadin ni Jumai George Bongo, ni ne sakatariya na Nigeria Legion, wato na matan tsofaffin sojoji wanda Allah ya kira ga futawa. Gaskiya muna yi ma mai girman ciyaman godiya domin bisa alkawalin da ya yi muna, gaskiya ya cika muna mafiye da sauto. Gaskiya ga ID card ya yi muna shi kyauta, ko biya ba mu biya shi ba. Sannan kuma ya muna alkawa sosai, kuma na ba da gaskiya tunda mun ga ya fara wanga, kuma ina roko Allah Ubangiji Allah cika mishi alkawalin da ya yi, kuma da sai ce sai yi muna. Ina roko Ubangiji Allah yi mishi fiye da abin da ya yi muna alkawari. Sannan kuma ya sai muna wayoyi, bancin wayoyi kuma ya ce wai kowane wata sai ya sa muna kuɗi credit kyauta wanda sa ta kira mutane. Kamar misali ran da sa yi taro, kamar yadda muka zo yau, kowane zuwan mu sai ya ba mu ruwan sha.
Mu sha, mu ci, mu koshi, kuma duka cikin aljihun shi ne. Muna ce mishi mun gode. Inda ya cire wannan, Allah Ubangiji ya mayar mishi da mai yawa, ya raya mishi yayan shi, kuma ya ba yayan shi lafiya, kuma ya sa ya gama da yayan shi cikin koshin rai da lafiya, kuma Allah ya ba shi yaya wanda za su share mishi hawaye yanda yake share ma mu tsofaffin sojoji, musamman mu gwamraye. Gaskiya yadda ya share muna hawaye, Allah Ubangiji ya share mishi shi ma hawaye.
Inda muka samu zantawa da ciyaman na tsofaffin sojoji na Birnin Kebbi Local Government, Ahmad Shehu Matawalle. Assalamu alaikum, sabbe ne, ya sunanka?
Sunana Ahmed Shehu Matawalle, ciyaman na tsoffin sojoji na Birnin Kebbi Local Government.
Mai girma Ahmad Shehu Matawalle, a madadinka na ciyaman na tsofaffin sojoji na Birnin Kebbi Local Government, kana ta faman ƙoƙari na ganin cewa ka haɗa kan mata iyalan tsofaffin sojoji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Menene makasudin yin wannan abin da kake yi?
To, wannan makasudin wannan abin, ina ƙoƙarin in ga yadda zani in haɗa su wuri guda, kuma at least in dan tallafa musu bakin gwargwado abin da ga ina iya yi, saboda muna kwaikwayo ne da yadda muka ga shugabanninmu na iya yi, suna yawan yi, especially kaga gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, mutum ne mai son jama'a, mai son kuma jawo jama'a ya yi musu alheri sauransu. To kwaikwayo na nan muna yi. So ya Allah so ya da duk abin da ya kamata mu yi wa tsohon ga muna musu. Dan haka yanzu haka ga sunan tarshe da yawa. Yanzu haka akwai wadda ba ta lahiya tana asibiti, shine na sa aka kira min yan besfofi ga kusan sun zo, kusan sun kai kusan takwas, an ɗibe su kuma zuwa asibiti wurin dibinta, kuma an ka dibe ta bakin gwargwado abin da zai iya taimakawa ma ya nawa zan iya, Allah so ya da.
To alhamdulillahi, mun san cewa kwanakin baya ka yi alkawarin haɗa kansu, ka yi musu ID card, ka sai wayoyi ka ba su da dai sauran abubuwa na more rayuwa domin ci gaba da kafa ƙungiyarsu da kuma ƙara tabbatar da cewa suna kan goyon bayan gwamnatin jihar Kebbi. A yanzu shin alkawarin nan an cika shi?
In Allah ya so da alƙawari an cika shi. Ai ya gani ga wayoyi nan na ba su wayoyin su nan, kuma na ba kowace su ID card ɗinta, kuma sannan an yi refreshing. Allah so da so, alhamdulillah, alƙawarin da ke in kai shi ka cika. A to ai ko na muka yi dan mun ga yadda shi mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ka yi, in yi alƙawari ya cika, shine mu kuma annan muna kwaikwayo da irin tabi'o'in nan nasu. So Allah so da alhamdulillah.
To wani shiri kake da shi yanzu nan gaba?
A to shin da aka yanzu gaba, Allah so da na zan yi ƙoƙari in gangami, zan yi gangami ni nan iya ni na a matsayin na chairman na Birnin Kebbi Government, Ahmed Shehu Matawalle, Allah so zan yi gangami na widows na jihar Kebbi gaba ɗaya, ba ma iya Birnin Kebbi ba, da whole local government sai na gangami na haɗa su, kuma duk abin taimako zan iya musu iya ni zan iya musu, ya Allah so da.
Sunana retired Sergeant Sani Magaji Karti.
Kuma gashi muna nan daidai a babban ofis na tsofaffin sojoji waɗanda suka ritaya, inda aka gudanar da taro na matan iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Wane kira za ka yi gare su?
Alhamdulillah, wato wannan kwazo na kasan komai da lokaci. Allah ya kawo mana ciyama wanda zai zo haɗa kawunan widows, mata tsofaffin sojoji wanda suka rasu. Sannan kuma gaskiya duk iyakar ƙoƙari wanda aka yayi saboda haɗa kansu a zama ɗaya. Sannan kuma mu ba su tabbatacin cewa mu muna bayan gwamnati, saboda matan soja da soja da tsofaffin soja duk bayan gwamnati muke, saboda duk abin da muka yi, in dai gwamnati na ciki, to ba mu bin kowa sai gwamnati. Sannan kuma muna ba su shawara su kula da abubuwan da aka yi musu, especially ID card da aka ba su, su kula da ita, saboda kar wani ya musu impersonation, ya ɗauki ID card ne ya je ya faɗa cikin wani abin da bai dace ba.
Ya sunan?
Assalamu alaikum, sunana retired soldier Mohammed Galadima.
Me za ka ce game da wannan taro da mai girma ciyaman na tsofaffin sojoji na Birnin Kebbi ya gudanar domin cika alkawalin da ya yi na bawa iyalan mamata wayoyi da kuma kyaututtuka daban-daban?
Kai, na ji daɗin game da wannan magana. Ka nemo min wajen da nake son ma ka tambaye ni. Gaskiya kai ne shaida, kai ne witness game da wannan abubuwan da ya riga ya faru kwanakin baya da Allah ya riga ya samu kai meeting namu har second times. Alkawalin da shi mai girma chairman namu Ahmed Matawalle, chairman Birnin Kebbi Local Government na ƙungiyar mu na tsohin sojoji, gaskiya ya yi rawar gani ya taka, domin alkawalin da ya riga ya yi ma matan widows waɗanda Allah ya wa mazajen su rasuwa, ɗan uwanmu, ya musu alkawali na haɗar da kansu gaba ɗaya mu san junanmu da sauransu. Ya musu alkawalin wayoyi da ID card nasu da ya riga ya dace. Ya yi alkawali kuma mun cika alkawali ɗin. Shaida ne gaba ga kowa, kowace mace da ta harkata na wajen an ba ta ID card nata da wasu kyautoci da an ka riga an ka cire an ka ba su. Sannan alkawali ya yi kyawun alkawali a cika, kamar yadda muka riga muka gada da executive gwamna namu na Kebbi State, Dr. Nasiru Idris Comrade Kauran Gwandu, Allah ya ja zamani shi, Allah ya ƙara rufa mai asiri, Allah ya goya mai goyon baya. Yadda Idris Kauran Gwandu yake da alkawali, haka ƙungiya ta mu ta tsaye sojoji jagorancin Oga Ahmed Shehu Matawalle yake goyon baya. Mu ma kan mu tsaya tsakani da Allah mu taimaka ma jama'a.
Ƙarshen rahoton namu kenan, Bello A. Dalijan daga Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.